Nahiyar Afirka na cikin shirin kota kwana yayin da cutar Marburg ta ɓulla a Rwanda. An samu rahoton ɓullar cutar mai saurin kisa a makwabciyar ƙasar wato Tanzania a shekarar 2023. A yanzu Rwanda ta samu allurai 700 na rigakafi domin rage yaduwar cutar. Tun daga ƙarshen watan Satumba an tabbatar da mutuwar mutane 12 daga cikin mutane 49 da suka kamu da ita. Akalla mutane 29 ne ke karɓar magani, yayin da takwas daga ciki suka murmure. Yawancin waɗanda suka kamu da cutar ma'aikatan lafiya ne da suka yi ma'amala da marasa lafiya. Cibiyar allurar rigakafi ta Sabin da ke Amurka ta wadata Rwanda da allurar rigakafin gwaji. To ko yaya Rwanda ke tunkarar wannan lamari? Ma'aikatar lafiya a Rwanda ta buƙaci jama'a da su riƙa ba da tazara da wanke hannu da taƙaita yawan jama'a a manyan taruka kamar jana'iza, tare da yin kira ga ƙungiyoyin addinai da su yi gwajin zazzaɓi a wuraren ibadu. Menene ma cutar Marburg? Kamar Ebola, Marburg cuta ce wacce ke haifar da tsananin zazzaɓi da ciwon tsoka da amai da gudawa da kuma matsanancin zubar da jini. Cutar na yaɗuwa daga jemagu zuwa bil'adama da kuma mutum zuwa mutum. An fara bayyana cutar Marburg a Turai a shekarun 1967 lokacin da cutar ta ɓarke a biranen Marburg da Frankfurt da kuma Belgrade.